إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a cikin wannan masallacin Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke nan garin Wudil a jihar Kano a tarayyar Najeriya. A yau Litinin 3 ga watan Ramadan, watan tara, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau ɗin yini na 3 ga watan March, watan uku, 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salam. Dan ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba a jiya Alaramma ya karanto mana wasu ayoyi a cikin wasu surori wanda ba mu fassara waɗannan ayoyi duka ba lokaci, wanda waɗannan ayoyi da ya ja mana mun fassara wasu daga ciki. Duka abin da yake hikimar kawo su shine abin da ke tattare da maganar da muka yi ta abin da ake cewa muraqaba, wato bawa ya samu kusanci da Allah duka yanayin da zai tsinci kansa na rayuwa, ko samu ko rashi ko akasinsa, ya yi haƙuri, kada ya faɗi kalmomin da bai dace ya faɗa ba a matsayinsa na musulmi, kada ya zargi kowa, kada ya munana wa Allah zato. Sannan idan farin ciki ya zo, ba zai sa ya wuce gona da iri ko ya zarme a wajen abin da ya shafi nuna farin cikinsa wanda shari'a ta hana ba. Misali, mutum ya samu wani matsayi ko kuɗi ko wani abu, akwai dangogin hanyoyin da wasu suke bi wajen saɓa wa Allah don nuna munasabar wannan ni'imar da Allah ya musu. Sannan bawa ya zanto idan zai abu, wannan abin da zai aikata Allah ne ya ce ya yi, mai shari'a ta ce game da wannan abu, to ana buƙatar ya fahimci wannan. Mai shari'a ta ce in zai aikata ya yi, in zai bari ya bari. Shine muka ce dukkanin ibadu da ake aikatawa gaba ɗaya manufarsu shine bawa ya samu kusanci da Allah. Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccinmu, shi ya halicci duniya gaba ɗaya, shi ya halicci kowa da komai, shine mai kowa da komai. To idan bawa ya samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala, to zai zanto abin da yake nema zai zo mai da sauƙi. Idan ya samu, Allah ne, in ya rasa, Allah ne. Sannan kuma ba zai zanto al'umma tana kuka da shi ba, wanda in ya zo za a ce ina ma bai zo ba ko tur da wani. To kar mutum ya zama haka. Da wannan masallacin da aka gina, da sallolin da ake yi, da tafsirin da ake yi a yanzu, da karatun da ake na Alƙur'ani, duka dai manufarsa mutum ya samu yadda Allah ne gaba ɗaya. To wannan shine manufar fahimta Alƙur'ani. Dan idan ba a fahimci wannan ba, to tafsirin da za a yi ba za a gane shi ba kwata-kwata. Mu gane meye manufa. Komi a rayuwarka da za ka yi, kana da tsari, wannan tsarin naka ya yi daidai da shari'a ko da son zuciyarka ne, son zuciyarka kuma daidai ce da shari'a ko ta saba shari'a. To da haka waɗannan ayoyi Su ne waɗanda ban fassara ba, malam zai ja mana su ɗaya bayan ɗaya, mu rinka ɗaukar ma'anoninsu wanda suka tattaro ma'anar bautar. To idan aka gama da wannan, to sai a fara bayanin farkon tafsirin. To yanzu mun gane ma'anar inda muka sa gaba kenan. Kamar yadda aka sani, ko littafi za ka rubuta, ko lakta za ka yi, ko rubutu za ka yi, dole sai ka sa shimfiɗa. Wannan shimfiɗar abinda take nuna wanda zai bi ka ko ya karanta abinda kake, ga inda ka dosa. To wannan shi ake buƙata gaba ɗaya. Amma in aka rasa shimfiɗar, sai a kasa gane to me kake so ka ce ko ina ka dosa. To mu manufar mu shine bawa ya samu kusanci da Allah, ya samu tsantsar tauhidi da yadda Allah ne mai komai, ya nisanci duk abin da yake ba shari'ar musulunci ce ta zo da shi ba. Iya yadda zai yi rayuwarsa ta musulunci bisa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ya nuna mana, ya dora al'umma akai, sahabbai suka rayu, tabi'ai, atba'u. To a cikin surorin ayoyin ji akwai wata aya muna ga mu fara ta kanta a cikin wanda ka janyo mana, faɗin Allah subhanahu wata'ala: man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي
Ba ita ba. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawma idhin amin.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
To sannan.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Sannan.
وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Allah madaukakin sarki ya ce man ja'a bil hasanati. Man lafazi ne da ake amfani da shi da danganta shi zuwa ga abin da yake mai hankali, wannan mai hankalin namiji ko mace. Kamar yadda in aka ce ma, a mafi yawan lokaci ta galibin abin yana faɗawa kan abu mara hankali. Sai dai akwai lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake amfani da ma da ma'anar man. Ubangiji ya ce la uqsimu bi hadhal balad.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Allah ya ce wa walidin, da uba, shine Annabi Adam alaihi salam. Kaga sai ce wa ma walada, da zuriyar Annabi Adam. Kaga in aka yi amfani da wannan ya zama mun zama hukuta kenan. To nan ma ta zo da ma'anar man, wa walidin, da uba, wa ma walada bi ma'anarsa man walada, da wanda uban ya haifa ƴaƴan. Da haka ma tana rinjaye ne ga halittu kamar bishiyoyi, dabbobi da sauransu, tsuntsaye, ƙwarika. Amma in aka ce man, to duk inda za ta zo sai dai ta zo da ma'anar mai hankali, wato ɗan adam kenan. Wannan mai hankalin namiji ko mace. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, Wanda ya zo da kyakkyawan lada, kyakkyawan aiki, ayyukan ƙwarai ta fuskar maganarsa, ayyukansa da duk mu'amalarsa. Allah ya ce falahu khairun minha, za mu bashi wanda ya fi alkhairi. Khairu daga akhyaru ne, don haka idan aka ce khairun, misali shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da Sunan Tirmidhi da Shama'il Muhammadiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana wasu mutane suka kawo mashi kyauta ta kulubutun kwankwamba. Wato kwankwamba aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayan rafi kenan. Kun san dai kwankwamba duk yadda abu yake tsada, tsadarta bata kai ta wuce ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka da daraja, sai ya ɗebo gwalagwalai cikin hannu, sai ya ba da tukuicin wannan. Shi kwankwamba ko yalo aka bayar, amma ya ciko hannunsa da kwankwamba ya bayar, da gwalagwalai ya bayar tukuici. To irin wannan shine khairun minha. Khairun minha, ka ɗau kuɗi ₦10,000 sai ka sai wani kayan masarufi. Wato ba kuɗi 10,000 za ka bayar ba, wani abu za ka saya, wani dai abu masarufi, ko ci ne ko sha ko kayan yara. Ka sai na 10,000, sai ka je ka kai wa baban yaro, ka ce gashi a bawa su wani, zai ji daɗi, ya ji daɗi. Bayan yi ma godiya sai ka koma gida. Kana koma gida sai ya maka text message, ya ce ai ziyarar da ka kawo ɗazu na ji daɗi, kuma mun ji daɗi abin da aka wa yara, sun ma gode, uwar yara ma ta gode. Ga ɗan wani ma dai ɗan abu ne ma na tukuici na gashi nan na turo. Kai 10,000 kashe, sai ya turo ma miliyan 1. Saboda murna da farin ciki sai ka kira shi, "Alhaji, an san ko abin da aka turo?" Ya ce, "Na sani, ka yi haƙuri da wannan miliyan 1." To wannan shine khairun, abin da yake mafi alheri ninkin ba ninkin naka. Sallolin da muka yi da ayyukan da muka aikata, to ranar alkiyama Allah zai ba mu khairun minha, wadda ta fi ta alheri irin misalan da na bayar. Wahum, kuma sannan su waɗannan masu ayyukan alkhairi, min faza'in yawma idhin, game da firgici ranar alkiyama. Akwai firgici inda za a yi tashin alkiyama, ba nan garin ba ne. Tashin hankali na farko, a ce za ka tashi daga inda kake yanzu, ko a Maiduguri aka ce za a yi tashin alkiyama misali, mu da muke nan gurin awanni nawa za mu yi? Tunda ba maganar mota, mota ta daina aiki, ita ma motar ta kanta take, ba jirgi, ba magana barayi, su ma barayi rana, ba magana sata, ba magana jami'an tsaro, su ma jami'an tsaro rana ta kansu ciki. To kowa zai tafi. Idan an tafi gurin nan, ba fa yana nufin shikenan mutum zai shiga aljanna ko ya shiga wuta ba. Nan kawai zuwa aka yi gurin da za a yi hukunci. To tafiyar kawai, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wuta ce za ta taho daga yamma ta taso mutane gaba. Wuta ce rangaranga wuta. Idan ta biyo mutane, inda duk ka zauna ta biyo ka, in kai nan ta biyo ka, in kun kwanta sai ta lafa, idan kuka tashi daga bacci sai ta biyo ku. Haka za a ce har sai an je mahashar. Da Allah ya ce fa idahum bisahira, in aka yi busar ƙaho sai ka gansu a sahira. Wasu ka ce sahira ɓangaren Falasɗin ne, sunan guri ne inda za a yi tashi alƙiyama. To yanzu idan a Falasɗin za a yi tashi alƙiyama, mu ba a nan Afirka muke ba, a Najeriya, Afirka, ƙasashe nawa za ka keta? Kuma na rantsi da Allah, innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Wannan abin gaskiya ne kamar yadda muke magana da ku, wallahi sai ya faru. To mai hankali shine zai saurari abin da zai amfani rayuwarsa. To wannan firgicin akwai tsayuwa shekara 1000 kwanaki fa za a yi. Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Yini ɗaya a wajen Allah, kwana ɗayan Allah. Mu yanzu ba jiya mun yi tafsiri ba, cikin ikon Allah gashi yau muna yi, an samu kwana ɗaya ko? To shi kwana ɗaya na Allah ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 fa. Yanzu dan Allah wanda yake da wannan hankali, ina shi ina zai cuci wani? Magana ya cuci wani ai ba baya buƙata a ce sai an ma wa'azi dan Allah ka zalunci wani. Baya buƙata a ce ka riƙe amana, wannan ba sai an gaya ma ba. Kwana ɗayan Allah ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Daga lokacin da ya hijira zuwa yanzu shekara 1400 ko shekara 1500 ba ba. Ka jiba duk tarihin sahabban nan da aka yi da tabi'ai da atba'u su Imam Malik da sauransu, duka yana cikin yini ɗaya na Allah, kwana ɗayan Allah. To adadin kwanaki nawa zai Allah ma ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba, ba zai saurari kuma kowa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai je yayi sujada. Manzon Allah, Allah ya ce dago ka roki abin da kake so, ka nema za a baka, ka roƙa za a amsa maka. Firgicin wannan ya ishe ka, ba sai ka zama ɓarawo ba. Daga nan sai ka ce to ai ni in na zama ɓarawo, in na mutu duk wannan satar da na yi sai na biya wannan ne, kuma da abin da zan biya shi ranar babu kuɗi, me amfanin sa? To duk abin da za ka yi ka zama tsakaninka da Allah za ka yi. In ka ga abin ya wuce tunaninka, to an ɗan adam ne kai ajizi, sai ka ce to kaza da na yi kuskure ne, ko na fahimci kaza, ko dan Allah wani ko yafe mu, ko yafe mu, ko kaza. To wannan shine zaman mu'amalar rayuwa. To wannan firgicin akwai kuma na siradi. Wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce wa in minkum, babu wani mutum daga cikin ku illa wariduha, sai ya gangara ta kan wannan siradi ya je wata jahannama, in wuta jahannama zai je aljanna, in aljanna wuta jahannama. Ga hadisi a cikin Sahihu Muslim da al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka dora siradi, mutane sun hau siradi za su wuce tsakan siradi, kowa ya to, ya ce manzon Allah sallallahu yana gefe yana cewa Allah ka tseratar, Allah ka tseratar. Ya ce a cikin ku makadushin, akwai makadushi wanda shi yana yakushe, akwai wani abubuwa a rautaki kamar yadda ka san kayar wannan haka suke. Wannan a rautakin yana neman ya kamo mutum ya jefa wuta, yana yakushewa, yana cikin gasa. To manzon Allah sai ya ce wannan ma irin wannan shi ma mutumin zai tsira ya shiga aljanna, amma bayan ya sha bala'i, ya sha azaba, ya sha masifa. To su min faza yawma izin, game da firgicin wannan rana, aminuna, amintattu ne, ba su da wannan damuwa. Allah ya sanya mu cikin su.
Amin.
Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna, baka da aiki sai aibata mutane. Kamar magana da muka yi jiya ta maganar kishin ƙasa, ya zanto kana kishin ƙasarka, duk abin da zaka ba wa ƙasarka gudunmawa ka bata, saboda gina ƙasa ko gwamnati yana da alaƙa da dukkanin mu gaba ɗaya, ba yana da alaƙa da wani mutum ƙwaya ɗaya ko mutane ba. Misali yanzu an sa dokar kaza, gwamnati ta sa dokar kaza, to kai ɗaya daga cikin abin da zaka yi, wannan dokar tunda ta dace da shari'a kuma ta dace da maslahar ƙasa. Misali abin danjar da ake sawa ta sai da mutane akan hanya, dan maslaha aka yi ta, in ba wannan akwai matsala. To kai a kishin ka na ɗan ƙasa, wannan danjar in ta tsaye ka tsaya, baka buƙatar ɗan Karota ko wani jami'in tsaro ya ɗau gora ya mai da kai kamar akuya ko dabba sai ya buga ma ita ko ya buga gilashi kai, baka buƙatar wannan. Doka ce dan maslaha aka yi ta, zan bi wannan. Ƙasar ka ya zanto kana kishin ta, to ka zama wanda yake mai kyakkyawan aiki. Kullum aikin ka tsine wa mutane, to idan ka saba da tsine wa mutane, abubuwa da yawa za su faru. Ko waye ka ce ta baka matsala sai ka tsine, ƴaƴanka ma za ka tsine musu, matanka ko matarka daga zagi. Saboda in mutum ya saba da abu, to da shi ke rayuwa. Larabawa sun ce ma sha ba alaihi shi ba alaihi, duk abin da kai samartaka ka taso akan su, to da shi zaka tsufa. To menene amfanin mu shekara da shekaru mu ta tsinewa? Maimakon tsinewar, meye matsala? Yanzu idan aka zo nan masallacin akwai fankoki, akwai kwayaye, sai aka ga wata fanka ta ƙi tsayawa, za a tsine mata? Za a duba menene maslaha, sai a yi addu'a. In aka yi addu'a sai a kalli meye maslaha a natse sai a gyara. Amma mu aikin mu kawai daga tsinewa shugabannin mu sai tsinewa ƙasar mu, mu ce kaf Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa ba. To kai ba mu san albarkar bakin ka ba. Wannan bakin naka albarkar da yake da shi, idan Allah ya karɓa, kaga ba za ta gyaru ba. Kuma a Najeriya nan muke, a nan ko muke rayuwa, to ta ina za ta gyaru? Ba za ta gyaru ba. Wannan abun kullum muna rayuwa da shi. Saboda haka idan ka faɗi wannan Allah ya karɓa, akwai matsala. Saboda haka bakinka yana da alkhairi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma farko shi ya dora mu, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da.
Da Allah da yinin ƙarshe, to ya fi alkhairi ko ya shiru. Wannan shine abin da zaka yi. Sannan zaka ce to ai ƙasar an daɗe ana yi. Wato abin da yake faruwa mu a yanzu matasa iri na, sai mu riƙa cewa ina ma lokacin su Sardauna, lokacin mazan jiya. To lokacin Sardauna shi ma zagin sa ake yi, dan ba lokacin kake ba, ka je ka bincika gani, su ma lokacin su zagin sa ake, sun gaza ba su ba. To tun lokacin nasu ake tsinewa ƙasar, ake tsine shugabannin, kuma sai ga kamar tsino ce ba take karbuwa, tunda abubuwan idan wannan shugaban ya zo ya gama shugabancinsa da abubuwan da aka fuskanta, in ya tafi sai ga wani ya zo, sai ga kai kamar ma gara jiya jiya. To ashe sai mu canza, sai mu ce to bari mu taiwa ƙasar mu fatan alkhairi, mu taiwa ƙasar mu addu'a, sannan kuma mu dage wajen gyara halayen mu. Al-Imam Ibn Qayyim ya ce idan mutum yana da yawan saban Allah, in aikin ka kana da saban Allah, baka yawan istighfari ko gyara ayyukanka, to komai naka ba zai zo daidai ba, komai naka lalacewa zai, hatta abin hawanka sai ya lalace. Jona mana wacce, hatta abin hawanka lalacewa zai, saboda me? Saboda kana da saban Allah. Dan haka idan mutum yana da saban Allah, to abin hawansa ma musu zai bai, abin da kake hawa sai ya maka musu. Saboda me? Saboda kana da saban Allah. To duk abin da zaka yi a rayuwarka ya zanto kayi abin da ake buƙata, shine ka zama mutum nagari wanda za a yi alfahari da kai. To wannan abin da ake so kenan. Amma ayyukan da muke yi wa junanmu, yadda ba ma tausayin junanmu, to wannan ba yadda za a yi mu samu abin da muke so. Allah ya ce wa man ja'a bi sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna, fa kubbat wujuhum fin nari, za a kifa fuskarsa a cikin wuta. Sai a ce da su hal tujzauna, akwai abin da za a saka muku da shi? Ba abin da za a saka ka muku da shi, illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. To a nan mun fahimci wannan tun jiya. Na biyu, Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce da shi inna ma umirtu, ni ɗin nan an umarce ni. To wannan ita ce bauta. To kuma mai bauta sallah, malamai suka ce almusalli yunaji rabbahu, wanda yake sallah yana gana da ubangijinsa ne. To gana da Ubangiji shine muraqaba, wato bawa ya zama ya samu kusanci da Allah. To da haka wannan muraqabar ta kusanci da Allah tana buƙatar nutsuwa. Shi yasa sai a ce ka je kai tsarki, kai alwala. In kai tsarki kai alwala, sannan kai me? Sannan ka zo a ce in za ka yi sallah ka daidaita, ka haɗa ƙafafuwanka, ka saita su kalli alƙibla, ka yi kaza, duk abin da ake buƙata ganawa da kake da Ubangiji. Saboda wannan abin da kake na gana da Ubangiji ana buƙatar ka samu natsuwa. To wannan abin shine Allah ya halicce mu. Qul inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allazi harramaha. Kace ni Ubangiji na ya umarce ni in bautawa ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba wanda ya sanya mashi tsari da kariya, ya sanya mashi tsari da kariya ta kowane ɓangare. Wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma an umarce ni in zanto daga cikin masu miƙa wuya, in zama mutumin kirki, in zama mutumin ƙwarai, ba wanda yake wato mai mummunan aiki ba. A gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce da shi wa an atlu alquran, ma'anarsa wa umirtu an atlu alquran, kuma an umarce ni in karanta alqur'ani. To jiya dama mun ba da misali akan alqur'ani. Wajibinmu ne mu tsaya tsayin daka wajen abubuwa guda uku: raya zuciyarmu, zukatanmu da na ƴaƴanmu da na matanmu, mu raya su da karatun alqur'ani. Wannan wajibi ne. Tsayuwa wajen raya zuciyarmu da alqur'ani, zukatan ƴaƴanmu da alqur'ani, muna karanta alqur'ani. Idan muka rayu da wannan, muka zama mun samu wannan, to an samu abu na ɗaya. Na biyu, me alqur'ani ya kunsa? Kullum aka zo sallah ana karanta sabbi isma rabbikal a'la. To kaga sai ka ce to ni ba malami ba ne, amma Bari in je wajen malami ya riƙa kullum aya ɗaya ko aya biyu ta sabbi hasabbu dai, ko ban haddace ta ba, kullum ana karantawa a shafa'i da wutiri. To bari mu je a ja mu sabbi, a fassara mu ne me take nufi in ji. Kaga daga nan an samu abin da ake so. Kana hararo ma'anar da liman ya ce Allahu akbar, yana yin karanta sabbi, ka san me yake karantawa duka. Qul ya ayyuhal kafirun ana karanta ta, ka je a gaya maka ma'anar kuliya da abin da kuliya ta tattaro na ma'anoni, me take, duk a gaya maka. Ana karanta qul huwa, ana karanta falaki da nasi, duk a fassara ma. Abu na uku, gudunmawar da za mu ba wa masu karatun Alƙur'ani. To wannan shi ma zero muke a mafi yawan lokaci, ko da dai ana hoɓɓasa, amma inganta karatun Alƙur'ani, yadda ake dagewa karatun Alƙur'ani shine ƙasa take zama lafiya. Wannan Alƙur'anin karanta shi da ake shine yasa Allah yake ɗauke mana wasu abubuwan da yawa na annoba da bala'ai. Karanta Alƙur'ani yana saukar da rahama. Karanta Alƙur'ani yana saukar da nutsuwa. Karatun Alƙur'ani yana kawo arzikin duniya da na lahira. Karanta Alƙur'ani zai sa zuciyarka ta samu nutsuwar da babu hawan jini. Duk wanda yake yawan karatun Alƙur'ani, yadda Allah zai tsare mishi zuciyarsa. Sannan kana munajati ne da Allah. Ya isa mai karatun Alƙur'ani a ce kana daraja guda biyu. Na farko, wannan abin da nake, littafin mai daraja da girma da nake karantawa, zancen Ubangiji Allah subhanahu wataala, zancensa nake karantawa. Ya ishe ka daraja ta biyu, ka ce yanzu duk ayar da na karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka ya taba karanta ta. Ai abun alfahari ne a ce wannan sura da nake karantawa ko wannan karantawa dan Allah ya ce to da ta karanta wannan ta da Alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya alqur'ani, kuma in karanta Alqur'ani. Man ihtada, duk wanda ya shiryo ya bayyana daidai. Malamai sun ce wanda ya shiryo akan me? Akan abincin na farko, ya shiryo yana aikata ayyukan khairi, duk wani mummunan aiki ba aikata, na ɗaya. Na uku kuma ya shiriwa, wannan shiri shine yana yin sallah, abin da ya shafa zai an ce wa umirtu an a'budu rabba hadhihi baldati allazi haramaha wa lahu shay. Azumin da muke bai to mu zo yi wannan to ba wannan abubuwan da aka ayyana a baya shi kaɗai zai ƙwaryarsa, kamar shi ake so ne ibada a wannan za a GP ɗinka ya sosai, a ce 4.5 point kana ja. A wani ɓangaren kuma credit ɗinka ba shi da haka, za ka kura. To idan aka tattara za su nami yadda kai shi ne a sauƙi, yadda kai shi za a yi a da sai ya ce wannan maki ɗaya ne ya hana ya haƙi. To dan to sai ya yi to ka gani na wannan haka lahira da wannan ba za ka yi ba za ka wanda ya shirya wanda ya shafi da Ne Allah ya ce
تلك نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين السيئة إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce ko gani ita ce gida ga lahira nan, amma yana da wasu sharuɗa. Duniya kima ba shi daraja. Allah ba ta yi duniya kuma baya sata kuma ta kima a gurin saboda Emeka John ya yi kuɗi ya kuɗi su samu samu a nan da kaza ba abubuwan Allah subhanahu wa ta'ala babu ruwansa a duniya. Ga wani yau ko Emeka ko Emmanuel Ahmed mutuwa an nan da za su ga mala'ika ɗan mala'ika daga ranar sun san ba sai sun yi asara kuma asara ta har abin abidina su a shirka suka yi waɗanda suke kafirai idan akwai wata aya da ke kawo ita.
الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وعذاب الحريق.
Allah ya ce walau ta ayyuha ya Allah lokacin mala'iku za su zara ran wanda ba musulmi ba, wani rayu akan kafin da shirka, ina ma za ya nuna wuta da duk fuskokin mala'iku, fuskokin wannan kafirai suna dukan adbara gadan bayan su, mazaunan su suna duka duk wanda yake ya mutuwa ba imani, mala'iku fuskar a cikin ganin yau lakan mubahata kullu inna idha mutna bu'ithna wa indaha an kulli shay'in walau anna idha mitna turki ina ma da mutu lakan ya zama hutu da dukkan da ya mutu ta hutu gare shi. Lakin idan mutuna ko ina in muka mutu gaba ɗaya kowa sai an tada shi, kowa za mu mutu abin ne mu zama turɓayar ƙasa mu rididdige. Nan gaba gwamnati ma ta ce gurin tana so ta gina wani abu, a zo a haka ana haka a haƙo ƙasusuwa a turi a ɗaki a abin da za a gina kan kaburbura. Yawan ne sai nuna waye ke nan. To idan wannan Imam At-Tirmidhi cikin jami'in, haka ya kawo shi cikin Shama'il Muhammadiyya. Wata rana Manzon sallam da ya fito yana tafiya, sai ya da sai na a lokaci da bane to yana da shi Allah sallallahu alaihi ya fito da shi ne yana buƙatar abinci da yunwa. Sai Hussein yana da kunya, sai wanda sai shi ya fito da sai na fito ne dan ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji daɗi, in kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji daɗi. Sai ya ɓoye yin wanda yake ci. Ana nan sai ga sai na Umaru, shi sai na Umar bai ɓoye ba, yana fitowa ya ce maki Allah, yunwa, yunwa ta kama ni, ta ishe ni. Sai manzo Allah sai ya ce to kuma fita mana mu je gidan wani. Wani mutumin Madina ne, yana da gonakai na dabino da abubuwa da yawa. To lokacin da suka je, mai gidan baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da matar gidan, ina mijinki? Ta ce kharaja yasta'dhibu al-ma, ya fita ya ɗebo mana ruwan daɗi. Zuwa can sai ga mutumin, ba daɗewa sai ga shi ya zo. Yana zuwa sai murna, farin ciki, ya ce wallahi yau duk duniya ba wanda suka kai ni murna, ba wanda suka kai ni manyan baki a gidana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidana, sai na Abubakar, sai na Umaru, ai na fi kowa daraja yau, na fi kowa. Ya ta murna, ya ta murna, ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa, ya kawo mai dabino, a ciki akwai bushashe, akwai ɗanye, kowa ya zaɓi abin da yake so ya ci. Sai ya kama wasa wuƙa zai yanka dabba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da zaka yanka, kar ka yanka mai ciki ko kuma wanda take da hantsan nono, dabbobi ƴaƴanta suna sha. Ya yanka, aka gasa. Manzon Allah sallallahu alaihi suka zauna inuwa, suka ci nama, suka ci dabino, suka sha ruwan sanyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dhillul barid, inuwa mai sanyi ga ta mai sha, ga nama mun ci, ga dabino, ga ruwa mun sha. Wallahi summa tallahi sai Allah ya tambaye mu kan wannan, ya aka muka same shi. Idan har mutum yana da hankali, to menene nashi na ruɗuwa? In fa ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mun ga dai kyauta aka ba su, to na menene kan kuɗi za mu ta rigima, kuma kuɗi su shigo har ɓangaren addini? Me ya da addini da rigima akan kuɗi? Shi fa ce aka yi dan Allah ake yin sa. In ka ce ana yin rigima akan kuɗi akan addini, to kamar mutum ya sallah ne. Idan mutum ya yi sallah yanzu yana idarwa sai ya ce to a bani. A ce me za a baka? Ya ce kuɗi. Wanda za su ce ka, amma wannan dai ba shi da hankali ko? Saboda al'aslu ana yin sallah ne ba dan a biya ka ba, Allah ne zai biya ka. To duk abin da ya shafi aika addini ana yi ne dan Allah, ba dan a biya ka ba, ba dan mutane ake yi ba, ana yi ne dan Allah. To me zai kawo addini a yi ta rigima? Me zai kawo addini a yi ta son shugabanci? Menene abin amfanin shugabanci? In dai ba tsaya za ka yi kai adalci ka kwatanta gaskiya ba, to masifa ne a gurinka. Don haka ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. To don haka duk abin da muka yi sai an tambaye mu ko menene. To ita lahira, malamai suka faɗa mana yadda take shine misalin da zan ba mu wanda kowa zai gane, dan mu gane ma'anar tilka darul akhirah. Allah madaukakin sarki ya tanaji lahira kamar yadda ya duniya. Amma abin da nake so mu gane, bari mu ba da misali tunda mu a Najeriya muke. Mutum ne yake a wannan ƙasar, yana da ₦100,000 a aljihunsa. Wannan ₦100,000 da take a aljihunsa a lokacin 2015 ne, wannan ₦100,000 take a aljihunsa, tana aljihunsa. Sai ya kwanta bacci. Da ya kwanta bacci, ya kwanta ne